Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da tsoronsa. Malam, wai shin da gaske ne duk ba Yahude ɗaya yana da basirar mutum 1000 waɗanda ba Yahuda ba? Wato Yahuda suna da basira akan duniya, ya alamuna zahiran min alhayatin duniya. Saboda idan ka damu da duniya, to dole kuma ka yi basirar da zaka fahimce ta, da yadda zaka kwakulo arzikinta don nan ka yadda da shi. Kamar yadda in ka yadda da lahira zaka ga basirar ka ta tafi kan yadda zaka yi ka tsira a gaban Allah ranar alkiyama. To su Yahudu sun fi imani da duniya akan lahira, shi yasa sai suka tattara basirarsu da iliminsu da bincikensu akan neman duniya. Walaqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamina. Wanda ce mala, idan aka takura mutum a gida me ya kamata ya gudu ko ya tsaya? Ya tsaya. Sai a bincika ga me dalilin da yasa aka takura masa. Wasu rashin sanin ɗabi'ar ɗan adam ne da halayyarsa. Ɗan adam yana da marhala uku, bakwai bakwai sau uku. Bakwan farko ya fi kama da biri, bakwai na biyu ya fi kama da kare, bakwai na uku ya fi kama da jaki. To sai ka duba maye jaki, waye kare, waye biri. In ka gane ɗabi'o'in biri, ka gane ɗabi'o'in kare, ka gane ɗabi'o'in jaki, za ka gane ɗabi'ar biri ne ta hanyar tambayar masu wasa da biri yaya suke koya masa magana da rawa da tsalle da tafiya, kuma gashi ba bahaushe ba, ba bayarabe ba, inyamuri ba. Amma ya akan an ce yi rawa sai ya rawa, kwanta sai ya kwanta, ya aka ya iya yare, baya ji amma yana gane me ake nufi. Ta wace dabara ake masa wannan ya koyi wannan? Ko ka taɓa wannan tunanin? Ana koya masa larabci, ana koya masa turanci, ana koya masa yarabanci. Duk yaren duniya an kaji za ga masu wasa da biri sukan yi amfani da wannan yaran wajen sarrafa birin, kuma yana jin yaran, kuma shi ba a yi shi dan ya ji wannan yaran ba. To kaga sun karanta basirar biri cewa yana iya karɓar, ba wai yaren yake ji ba, a'a, wannan abin da aka faɗa an yi ta nuna masa shi cewa an yi kaza yayi kaza, ko in ya ji kaza yayi kaza. Yanzu misali a ƙasar Sudan suna da gurin da suke sa ɗan biri yana yin ziga-zigi na ƙira, saboda yana da sauri, nan da nan za ka ga ya ziga-zigi. To yadda ake, sai a kawo ɗan birin, sai a kama kansa, sai a kallar da shi, sai a kama hannayen ɗan akuya, sai a sa a jikin abin ziga-zigin, sai a dinga ce masa umfuk umfuk, ana kama hannunsa ana tai masa ya haka ya haka, an san ba zai iya ba, sai a kwantar da ɗan akuyan a gabansa, sai a sa wuƙa sai a yanka shi. To da an ɗaura masa wannan abin a hannu, an ce umfuk, sai ka ga yana can yana can. Kaga karanta ɗabi'a ce ta biri suka gano ga yadda ɗabi'a suke. To haka nan kare yana cikin dabbobin da ake sarrafa su a duniya, har a mai da su ɗan sanda, a yi masa lasin, a yi masa komai, a yi masa lamba, a bashi ID card, a bashi namba, a bashi code. Kuma kare ne, kuma ya kama mai laifi. Ya san yadda zai sunsuna kai san ka sha giya, akwai zai sunsuna kai san kana da corona, akwai wanda zai sunsuna kai san kana ɗauke da kaza, ko ya sunsuna kai ga kai mai laifi ne. Kuma aka yi bincike za a tabbata haka ne. Waye karanta ɗabi'ar kare har ya gano wannan? Sanaka jaki, jaki da ana ganin ba shi da kai, akwai da ake koya masa abu a takaratu allimul himar. Akwai wanda yake ɗaukan kare jaki sai yake ɗora masa gishiri, in ya tashi sai bi ta kan ruwa, sai wato sai ruwa ya shafe saboda da nauyi. In ya ɗauko da yake ya gano in ya shiga ruwa, saboda haka sai gishirin ya zagwanye sai ya fita ba nauyi. Ya masa haka sau ɗaya sau biyu sai ya ce to shikenan. Da ya tashi sai ya lafta masa yashi maimakon gishiri. Saboda haka ya shiga ruwa da nufin zai rage nauyi, sai yashin ya sha ruwa, ya fito ya ji nauyi ya ƙaru. Da kyar ya kai wannan yashin, gobe sai ya ɗora masa gishiri, yana zuwa bakin ruwan sai ya tsaya. Haka a takratu alimul himar. To in baka karanta ɗabi'ar yaro da yadda yake ba, sai kai ta wahalar da kanka akan abin da in ka bar shi marhala wucewa za ta ya kawo ya dawo normal. Wani mai son wasa ne, wani mai son tsalle, wani mai son faɗa, wani mai kaza. In ka bi shi a hankali da nasiha sai ka ga shekarun suna wucewa. In ka ce masa ma ka taɓa yin kaza sai ya kyalkyale da dariya. Kowa zai tuno wani abu da ya na yarinta, wanzu ana tuna masa zai ta dariya. To lokaci ne, amma iya wani sai su ga yaro ya fiye ƙiriniya sai su takura masa har su kore shi, har ya je ya haɗu da 'yan iska, har ya fi ƙarfinsu, har ya zo ya zama yana cutar da mutane. Wannan malam, naɗe hannun riga ya halatta in faɗa za ka yi ko? Bukata ce ko? Malam, menene gaskiyar magana yayin wankan janaba bayan alwala idan mutum da zai wanke jikinsa gaba ɗaya, wai idan ya shafi al'auransa, al'aurarsa ba za ta yi sallah ba? Haka ne.
Saboda taɓa gaba yana warware alwala da sha'awa. To kaga abin da ya kamata mutum ya yi, ya fara wanke gabansa sannan sai ya wanka. Kaga daga baya ba sai ya sake taɓa gabansa ba, yadda wankan ba zai lalace ba. A tambaya malam, mai hukunci ɗan kasuwa mai farashi biyu, wanda idan zaka sai kaya idan ba ka da kuɗi nan take, wato cash an kari, to sai ya ce maka ya siyar maka zuwa lokaci kaza, idan zaka dinga biya a hankali, to sai ya ƙara fiye da yadda yake a farashin kasuwa, kamar ka ce nan da wata 6 zaka biya kuɗin kayan, musamman masu siyar da waya da abin hawa da makamantansu. Wannan abin wasu malamai sun halatta shi, kuma yanzu da shi ne ma aka ɗora mutane bashi a ƙasashen Turai, har ya shigo ƙasashen Larabawa, har kuma ya shigo nan. Mutane suna son su ji daɗi lokaci bai ba. Kana son ka mallaki babban waya, amma lokacin mallaka babban waya bai ba, to sai ka ci bashi ka mallaka. Kaga rigima kenan. Kana son ka yi budurwa, lokacin aure bai ba, sai ka ji mata ce shekarar mu 7 da ita, kuna me? Kuna gaya wa juna ƙarya. Duk wanda ka ji ya ce shekarar su da 7, to lokaci ne bai bai ɗauko rigima. Da haka in ka lissafa abin da ta cinye maka a shekara 7 nan, za ka ga cewa ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma a ƙarshen ta samu wanda ya fi ka, sai ta canza ra'ayi. Dan zaka ba in zaka bata dubu dubu, kullun ka bata dubu, kullun ka bata dubu, har kwana 1000, nawa kenan? Miliyan 1. Kullun ka bata 1,000 har kwana 1000, nawa kenan? Idan wani ya zo rana ɗaya bata 50,000, sai ta koma gurinsa. Saboda na jiya ya manta na yau, na jiya ya manta yau, na jiya a ƙarshe 1,000 da ka bayar ta cikon kwana 1000 a gurin ta yau 1,000 ka bata, sai wani ya zo ya ce ga 50, ta ce kai ga mai ba da 50. Saboda haka ka karanta aƙaliya na abubuwa, ka yi abubuwa a hankali. Saboda haka siyar da abu da siyan abu ba laifi. In ce maka wayan nan in za ka siye ta yanzu kuɗi hannu ba ni 50,000, idan sai ƙarshen wata ba ni 100,000. Kai yanzu zaɓi ya rage naka. In kana da kuɗi hannu a je 50, in ba ka da kuɗi hannu ɗauki ka ba da 100. To me laifi a cikin nan? Ai ƙarshe dai ɗaya za a tafi da shi. Kun gane? Shine fuqaha suka ce babu laifi, amma da za ka ɗau waya kai shiru, to yanzu ba a san wanne kai ba, an shiga rikici. Wannan shi ake kira bai'ut taqsid, wanda babu matsala a kai ta wannan ɓangaren. Amma idan watan yayi na kasa biyan ka 100, sai ka ce to yanzu zan ƙara maka wani watan, ƙara ma kaza, to ya kuma koma haramun. Dan yanzu ba kayan aka siya ba, lokaci aka siya. Malam, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana. Malam, ina da wani yaya baya son fita sallah a cikin jam'i, sannan yana da ɗabi'ar zagi, zagi. Malam, ina so a yi masa nasiha amma ban san tawa zan fara ba. Shine nake so a bani shawara. Ta yadda za ka yi man nasiha, ka nuna masa falalar zuwa jam'i da kuma cewa bai kamata musulmi ya zama mai yawan zage-zage ba. Maimakon aka ya zama mai karatun Qur'ani, tasbih da tahmidi, falyaqul khairan aw liyasmut. Karanta masa hadisi, shi hadisi albarka gare shi. Duk da kana ga ya girme ka, in ka karanta masa hadisi ko ya ma faɗa daga ba zai tunani magana annabi ka gaya masa, sai ka ta masa tasiri saboda albarkar da ke cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga wata ran ya gyara, ko bai gyara ba ka sauke nauyinka. Wannan ci tambaya ta ita ce, ina zaune da mai gidana kimanin shekara 20 ko muna da yara, amma bai taɓa fitar mana da zakkar da kai ba, wace bayan kowane azumi. To malam, yaya matsayin azuminmu yake? Azuminku yana nan lafiya. Shi kuma zakkar da kai wannan ya kamata ya yi ta domin farilla ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ta akan dukkan musulmi. In ka fitar da ita kafin a fita sallar idi, ka sauke farillan nan. In kai sakaci har aka dawo daga idi, to sai dai kai sadaka mina sadaqat. Kuma ya kamata shi ya san in dai har yana da hali, domin dama shi zakafin da kai akwai mai bayarwa akwai mai karɓa. Ta yiwa mijinki baya cikin masu bayarwa, yana cikin masu karɓa ne. In ga ba shi da hali ba zai ba, sai dai shi ya zama cikin masu karɓa. Wani ce Allah ya ake yin salatul istikhara? Istikhara raka'a biyu ce, da safe ko da yamma. Ka karanta Fatiha da Qul ya kafirun, Fatiha da Qul huwallahu. In ka zauna kai tahiyya, kai salatin annabi, kafin kai sallama sai ka karanta Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka ta'lamu wa la a'lam wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw ajilihi wa ajili faqadirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi.
Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi aw aqibati amri faqaddirhu fasrifu anni wasrifni anhu wa qadir li al-khayra haythu kana thumma ridni bihi. Don ka karanta wannan sai ka faɗi buƙatar ka a daidai wajen da kace in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ka faɗa aure ne zan yi, kasuwanci zan yi, sana'a zan yi, tafiya zan yi, kwas zan canza, shikenan. Don Allah mala a taimaka min da addu'a nake so a taimaka mini da ita da zan dinga yi a halin karatuna. Wallahi carry over ce da ni a makaranta duk ta dame ni. Ina jin wasa kake yi, ai ba wani fahimin karatu sai dai a dage a yi. Kuma ka fahimci wanda bai gane bai ganar da kai, ka rage wasa, ka rage bacci, ka rage zaman majalisa da zaman yin WhatsApp da sauran abubuwa na social media masu ɗauke hankali, ka mai da hankalinka akan karatun zalla tsuransa, kuma ka dinga neman taimako ta hanyar bincike, ko waya ka ɗauka ya zama akan karatun kake bincike. Wani ƙwararre ne ka shiga, yanzu akwai bidiyon komai. In ka shiga YouTube ka rubuta sciences, ka rubuta physics, chemistry, za ga turawa da yawa miliyoyi a duniya da suka karanta da wannan fannin suna ƙara maka ilimi kyauta. Kuma abin da kake son ka gane sai ka yi ta amfani da basirorin wasu kana ƙarawa naka. Sannan ɗalibai a aji da suka fi ka ƙoƙari, kai abota da su, kar kai abota da wanda bai kai ka ƙoƙari ba, don ba za ka amfana da shi ba. Amma wanda yake da ƙoƙari sai a taro ana group discussion, ana ƙara juna ilimi, ana kaza, ana karanta fefofin baya wanda suka wuce fannin kana tambaye su, haka ake tattara ma'aluma sai ka gane abu. Amma ka sha baccinka ka ce in ma carry over over ce, ai dole ka gamu da over over. A gani. To na ƙarshe saƙonni ne daga 'yan Pi. Eh, bari in gaya muku saƙonnin da 'yan tafashe suka aiko mana. Na'am? Ta kusa fashewa. Akwai alƙawura ne da suka yi mana cewa malam ta kusa fashewa. Kuma wani ya ce in ta fashe zai rushe masallacin nan, zai yi mana sabon masallaci. Wani kuma ya ce in ta fashe zai bani miliyan 100. Wani ya ce in ta fashe zai sai min mota ta miliyan 150. Wannan ya ce Allah ya ja kwanan malam, idan ta fashe zan nemo ka. Wannan kuma Jamilu Basiru Muhammad ya ce malam aski ya zo gaban goshi fa, in sha Allah idan har ta fashe zan buɗe maka gidan talabishin da rediyo wanda za ka dinga gudanar da karatuttukanka a can. Jamilu Basiru Muhammad. Wannan kuma ya ce Samira Buhari ce ta ce Allah gafarta mala, idan ta fashe to zan biya maka, kana cikin mahajjata da zan biyawa, kuma zan gayyace ka walima buɗe ka ta fara masallaci da zan gina insha Allahu, a sa ma addu'a. Wannan kuma Adamu Muhammad Bello ya ce malam da zarar ta fashe zan aiko maka da miliyan 10 insha Allah. Eh. Wannan ya ce sunansa Zaharaddin Elon ya ce, malam kenan za ka sha mamaki, domin kuwa idan ta fashe zan gina maka katafaren masallaci da islamiyya. Wannan kuma ya ce bin Dalhat daga gobe ya ce malam a taya mu addu'a saura ƙiris ta fashe. Wanda ya ce in ta fashe za a yi hidindimu malam. Wannan kuma ya ce malam Allah kai mu Disamba. Wannan shi ma Shukura Salim ya ce Allah ƙara malam lafiya, idan ta fashe zan gina masallatai da tallafawa marayu.
Wannan kuma Gali Tijjani Abdulrahman Ayage ce, akara makalla, muna fasa ran za ta fashe insha Allah, a taya mu addu'a, za ga tarin alkhairai da zarar ta fashe. Wanda ya ce, malam, tare da tarin girmamawa, na yi maka alkawarin motar miliyan 120. Sunansa Naziru Usman. Ya ce na maka alkawarin motar naira miliyan 120 idan ta fashe. Saboda wannan bayanin da kai, za mu baka mamaki insha Allah. Wannan kuma ya ce Muhammad Kabir Kabara ya ce, malam, idan Pi ta fashe, zan ƙara kafa maka sabuwar hukumar Hizba mai ma'aikata kimanin 5,000, za a riƙa biyan su 250,000 duk wata. Wannan ya ce a halin yanzu, shi kuma Sadiq Ibrahim Bello ya ce a halin yanzu na kai akara makalla ina da Pi kusan 100, wanda muna sa ran idan Allah ya sa ta fashe, kowane ɗaya zai kai dola 375,000. Don haka ni alkawarin da zan yi maka shine, idan ta fashe kuma ta yi tsada, to in Allah ya yarda zan saya maka mota Peugeot 506 mai AC. Wannan marowaci ne. Wannan kuma Abubakar Ahmad Umar ya ce, malam, duk ran da ta fashe sai na ƙara kai ka Makka da Madina, amma ban yi alkawari ba. Allah ƙara lafiya da wadata. To ga su nan dai suna taimun alƙawura. Da haka Salahuddin dai sai ka bi ka ɗauki sunayensu da lambobinsu. Eh, har da mai private jet ko? To kaga ya kamata ni ma in yi addu'a ta fashe ko? Wato ni da dabara sai sun shigo da ni cikin nima an ziga masu jiran ta fashe. An maka alkawarin private jet da mota ta miliyan 120, har da sabuwar hukumar Hizba mai ma'aikata 5,000, kowane ma'aikacin ɗan Hizba zai dinga ɗaukan 250,000 a wata, kuma mutum 5,000, kuma ba a sa ranar da Hizba za ta ƙare ba. Eh, to saboda haka an ce wani ya ce wani malami ya ce, akara makalla, idan ta fashe zan gina maka wani katafaren asibiti. Sai ce zai kai girma na Dawanau? Da zo da haka masu alƙawura duk gashi nan mun gan ku, masu comment sun kai mutum 521, masu sharing sun kai mutum 3,800, masu kuma wanda suka yi liking ɗin wannan sun kai mutum 14,000. Duk waɗannan alƙawura ne cewa in ta fashe, kuma sun ce masu sauraron karatu a gaya muku, duk za a biya muku umara da haji ta fashe. Da haka yanzu me ya kamata mu yi kenan? Mu yi addu'a ta fashe. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.